A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To, kamar dai inda kai wannan tambaya, zan ba da amsa kusan a gurguje. Tun da aka fara wannan abubuwa, mun daɗe mune a mutane bayani tun daga kan kotun farko har zuwa kotun appeal. Amma dai ina so in jawo hankalin al'ummar jihar Kano da kuma na Najeriya da ma duniya baki ɗaya cewar a ɗauki wani abu guda ɗaya. Abin da za a ɗauka shine, tun sanda aka fara wannan shari'a, tun daga kotun farko, to sanda aka bayyana cewar shi wanda aka kora daga kan wannan kujera, Abba Kabir Yusuf, a matsayin gwamnan Kano, aka ba Nasiru Gawuna, mun faɗa cewar ana gama bayyana sunansa muka ce ba a yi daidai ba. Hukumar zaɓe tana da kwana 7 ta duba wannan kuskure da aka yi na kuskuren bayyana shi da aka yi. Shi kansa Abba an yi kuskuren bayyana shi a matsayin gwamna.
Saboda me?
Saboda bai cancanta ba, kuri'ar da aka zuba ba daidai ba ne. Akwai abubuwan da aka manta na ƙa'idoji da dokokin zaɓe, wanda muka ɗauki wannan kurakurai bayan an yi kuskuren bayyanawa muka kai wa hukumar zaɓe. Ba na manta, a wannan lokaci mun tashi tun daga Ƙofar Mata a ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas da dattawan jam'iyya irin su Nasiru Aliyu Koki da mu da sauran al'umma baki ɗaya, muka tafi a ƙasa har hukumar zaɓe, inda muka miƙa takarda. Wannan ba sabon labari ba ne, cewar wannan fa zaɓe ba a yi shi bisa ƙa'ida ba, akwai kurakurai wanda bai kamata ma a bayyana wannan kuri'a ba. Na farko dai muna zargin akwai satar kuri'a da aka zuba wadda ba bisa ƙa'ida ba, wadda muna ganin cewar kuri'an nan da muka samu, Nasiru Gawuna da Murtala Sule Garo su suka ci wannan zaɓe. Wannan kuri'a miliyan 1 da ake kirari ba ta jam'iyyar NNPP ba ce. Muka kai wannan kuka, amma dai wannan tudu wannan kangare. A ƙarshe bayan kwana 7, wanda ita INEC tana da dama ta zo a review, a duba a gyara kuskuren, amma saboda wani abu da muke zargi, a ƙarshe ita hukumar zaɓe ta ce ita dai ta riga ta bayyana sunan Abba Kabir, duk wannan ƙorafe-ƙorafe namu mu je kotu. Wannan shine tarihinmu na zuwa kotu. Muka tafi kotu, aka kafa tribunal, muka tafi kotu, muna zuwa wata 6. Kuma inda muka kai ƙara, muhimmin abin da muka faɗa guda biyu ne. Na farko, ita kanta jam'iyyar, wannan ƙuri'a da aka zuba aka ce ya ci miliyan 1 ba ta gaskiya ba ce. An ɗebo ƙuri'a ta sata, an ɗebo ƙuri'a ta sata ta biyo ta bayan hannu. Muna zargin waɗansu mutane, wanda muna zargin wani tsohon sarki shi ya kawo musu hanya aka kawo ta a bisa zargi, aka riƙa ɗibanta ana sakawa ta hijabi. Inda Allah ya tashi kama su, sai zama wannan ƙuri'a ba a yi stamp ba, ba a yi signing ba, suka ɗura ta, aka zo aka kori mutane, aka yi amfani da jami'an tsaro aka kori mutanenmu, kowa i gudu, aka zo mun ci ƙuri'a ta gaskiya, aka zo aka ƙara mana. Wannan shine zargin da muka yi. Na biyu, muka ce bayan wannan akwai ƙuri'a sama da 270,000 wanda an yi zaɓe na 'yan majalisar dokoki na jiha, wanda tare aka yi da na Gawuna 18 ga wata. Wannan 'yan majalisar dokoki guda 16 ko 14 an ce a yi inconclusive, kuma lokaci ɗaya aka ba da ƙuri'a guda biyu, ta da Gawuna da kuma ta 'yan majalisa. Muka ce to ai idan za a yi inconclusive sai an sake da ta gwamna. Nan ma suka yi biris, aka yi zaɓen 'yan majalisa kawai da wasu na 'yan majalisar tarayya na Tudun Wada da Doguwa. Wannan kuri'ar tamu sama da 270,000, muna zargin cewa muna da kuri'anmu ta Gawuna wadda aka yi mana asara. Muka kai wannan korafi. Bayan mun kai wannan korafi, da muka tashi yin bincike a harkarmu ta lauyoyi, suka binciko cewar Abban nan ma bai dan jam'iyya ba ne. Watan in za ka tsaya zaɓe sai ka ba da takardunka na makaranta, sai ka ba da dukkanin wata ƙa'ida, sai ka kawo katin zaɓenka na cewa shaida kai ɗan jam'iyyar NNPP ne. Duk wanda yake bibiyar lamari irin na su Kwankwasiya, jagoransu Kwankwaso ina takarar shugaban ƙasa, dab da za a yi primary election suka fita suka kai wa watan suka ɗauko sabuwar jam'iyya. Sai Allah ya mantar da su su bi ƙa'ida ma ba su bi ƙa'ida ba, sai ya zama cewar kawai sun ɗauko abin da ka shi Kwankwason da zai takara, sai aka saka sunansa kawai aka tura hukumar zaɓe.
Sauran 'yan takarkaru, tun daga kan Abba da sauran 'yan takarkaru, ba a ma miƙa ma sunayensu ma watan hukumar zaɓe bisa ƙa'ida ba.
Amma mun ga suna fito da wasu takardu a social media ana sakawa.
Kamar inda nake a saurara, ni kotu na je, kuma ba shari'a ba social media ake ba. Ni da na je kotu na zauna, ba lauya ba, da ku 'yan jarida, ai zuwa muka yi muka riƙa kallo. Aka ba da umarni, aka ce kuri'an nan da muke zargi ya za a yi? Kotu ta ba da umarni a tafi ƙananan hukumomi je mu binciko. Muka binciko kuri'o'i sama da 200,000, kuma dukkanin ƙananan hukumomi ba. A wannan aka zo aka sake tantancewa aka ware. Kuma akwai tsarin da ake yi, idan ka je kotu ta baka umarni, ba za ka iya ɗauko original takarda ta ballot paper ba, za ka ɗauko photocopy na inda aka yi kuskuren, original tana gurinsu. Hukumar zaɓe ta yi maka stamp, ta yi signing, wanda ake cewa through certified copy, wanda shi ne na gaskiya. Shi aka kawo, aka tabbatar mana da kuri'a 160,000 aka ɗauke. Da aka yi lissafi sai ya zama cewar maimakon kuri'a miliyan 1 ta Abba da ake zargi, satan nan da muke zargi wadda muka kai hukumar zaɓe ƙorafi ta duba ta gyara, ta ƙi gyarawa, sai gashi kotu ta tabbatar, ta ce gaskiya mu muke da gaskiya, a kwashe wannan kuri'a ta bogi, ta sata, ta ƙarya. Kuma aka yi, muka zama cewar Nasiru Gawuna da Murtala Sule Garo su suka samu ƙuri'a mafi rinjaye da 36,000. To daga yau ni Musa Iliyasu Kwankwaso, daga kan Kwankwaso zuwa na ƙarshe, zuwa wanda yake kan gwamnati, in banda gwamna ko mataimakinsa da suke da immunity, idan wani sake fitowa kafar yada labarai ya gaya wa mutane cewar su suke da mandate, wallahi sai mun kai su ƙara, domin sata suka yi, barayi suka yi. Kotu ta tabbatar mana cewar wannan kuri'a 160,000 ta ƙarya ce, kuma an tabbatar, an ba mu hukunci. Mun tafi appeal, ta tabbatar akwai ƙuri'a ta sata. To kaga ni a matsayina na Musa Ilyasu Kwankwaso, ni yanzu Gawuna shi ike da mandate. Duk wani ɗan ƙungiya, ko na cikin gida ko na waje, ko wani lauya da za a ɗauka ya riƙa faɗar ƙarya, wadda ya san ƙarya yake, kuɗi aka bashi, i juya zance i ce wannan abun su suke da mandate, za a ƙwace mutanen Kano mandate. To yanzu mun tsara tsaf, wanda duk ice Abba ina da mandate, wallahi sai mun kai shi kotu, domin mu mun je an tabbatar da sun saci ƙuri'a, kuma ta tabbata yanzu Gawuna shi ci da ƙuri'a 36,000. Sannan wannan ƙuri'an ma wadda suke zargi, sai Allah ya sake taimakon mu a appeal court, aka ce shi tun da ma bai bi ka'ida ba ta hukumar zaɓe, ba ma ɗan takara ba ne, wannan rago ƙuri'a ta zama 800,000, ta zama zero vote, ba su da ƙuri'a ma ko ɗaya. Saboda haka Nasir Gawuna shi yake da mandate. Mu muka ci zaɓe, aka yi mana magudi, muka tafi kotu, aka tantance ƙuri'a, aka fitar da ita, muka ci zaɓe. Saboda haka idan ka ɗauki lauya ya saka kaya court, wanda ba lauya ba ya zo yana faɗa ina cewar an ɗauko yanzu mutane, an kira alƙali, an tafi Nicon Hotel. Alhaji, in mafaɗin magana watan shi wawa ne, majiyanta ai ba za su zama wawaye ba. Yaya za a yi? Ba maganar magistrate court ake ba, ba maganar high court ake ba, ba maganar high court judge ake ba, ba maganar federal high court judge ake ba, appeal court judge. Shi wani mutum zai zo kafar yada labarai, social media, wai da sunan shi lauya na bogi na coge, charge and bail, wai ya fito ya riƙa gaya wa mutane ai ya samu labari wai an zauna da Ganduje, an zauna da Gawuna, an zauna da wani daga Senate, wai kuma har ma ana cewa a ƙarshe an ga an zauna da alƙali. Alƙalin appeal court ne zai tafi Nicon Hotel? Duk mai hankali zai yarda ka ɗauki alƙali na appeal court ka kai shi wai Nicon Hotel? To wannan zance ne na ruɗewa, amma dai mune musu uzuri, mune musu uzuri, ko muna kira ga Kantoma Abba, wanda Allah ya sa zai mulki na wata 6, wa'adi ne haka Allah ya hukunta, ya ɗauki ƙaddara irin tawa, wadda ni duk abin da aka yi min na yadda ba wani ne imin ba, na yadda kowa ya zama sala ya zama, amma Allah ne ya hukunta Musa Ilyasu Kwankwaso ga hukuncin da zai hau kansa. Su ma aka yi musu, to su yarda da Allah, kamar inda suka zo suka tabbatar yanzu su a matsayinsu na manya su ji tsoron Allah, tunda sun san sun tafi. Abba ya kwashe kayansa, ya ɗebi shanu.
Kamar ya?
Daga gidan gwamnati ya ɗebi shanu, ya ɗebi motocin da aka bashi nasa na gudunmuwa, Ya ɗebi sauran kayayyakinsa wanda suke nasa ne. Duk wani abin da ya shafe shi a gidan gwamnati ya kwashe, ya kwashe. Kuma izo ina yaudarar magoya baya, ina cewa mata ku fito zanga-zanga. Ta me za a fito?
Amma sun kusa.
Ni abin da nake so, ku sallami matan nan. Kun yi alkawarin za ku ba su jari na 250,000, ku ba su, su daina wahala. Ba daidai ba ne ka san ka tafi, ka san ka yi kuskure, ka san gwamnati ta ƙare, ka riƙa bibiyan mutane, ka riƙa bibiyar aje ayawa na magana, ka riƙa kuka kana cewa a dawo a tafi tare, ka riƙa gaigaya mutane dan Allah dan Annabi a taimaka. Kwankwaso zai faɗi ya mutu in ba aka karɓe kujeran nan, zai haɗu da ciyan hawan jini. To mutanen da ya sa hawan jini da aka rushe kayayyakin mutane suka faɗi suka mutu, to a alhakin wannan Allah zai bar Kwankwaso da Kwankwasiya da sa'abba. Kun tafi kun yi kuskure, ba inda za ku. Kuma Allah ya yi mana maganinku. Allah ya tabbatar Gawuna da Garo za su zo. Su kuma Gawuna da Garo, mun faɗa da kakkausar murya, muna ta faɗa ko da yaushe. Wannan abu Allah ne ya yi, Allah ne ya muku jaraba, Allah ya tabbatar da ku. To dan Allah dan Annabi, in dai zan yi magana sai na yi wannan kiran. Mutanen da suka yi muku wahala, talakawa, in an zo a kyautatawa al'umma. Wayanda kuma dama sun yaƙe ku suka dawo yanzu, kuna da mu'amala da su, ba za mu hana mu'amala ba, ba za mu hana wani idawo ba, amma dai ku duba waɗanda suka yi ku tsakani da Allah. In kuka yi, Allah zai taimake ku. In kun ƙi, kun ga irin zaluncin da aka yi wa 'yan Kwankwasiya, suka yi wa al'umma jihar Kano. Yau ga abin da Allah ya tona asirinsu. So a kiyaye, a duba masoya, a duba talakawa, a daɗaɗa musu, a taimaki al'umma. Wallahi sai kun ce mulkin kun yi shekara 8 lami lafiya, kuma ku sake dasa wani izo i ci gaba da yi. A taimaki al'umma.
Ka gargaɗi yan Kwankwasiya da su daina cewa za a ƙwace musu.
Duk wanda ya sake faɗa mandate ɗinsa ne sai na kai shi ƙara, kowaye.
Kundin tsarin mulkin ƙasa fa ya ba su damar ɗaukaka ƙara har zuwa kotun ƙoli, yanzu kuma sun ɗaukaka, ya za ka yi da wannan?
To duk wanda ya ɗaukaka ƙara, inda ya dadda Allah, me kai shi yin zanga-zanga, ya tafi gidajen rediyo an yi faɗa na 'yan daba, a ce wai jami'in da yake yada labarai wanda yake tare da gwamna saboda awon igiya ne kai da gindi yake, a juya wannan labarin wai ga 'yan jarida a ce ai masu zanga-zanga ne. Faɗan daba aka yi kuskure aka harbi wani, amma ka zo kana so ka mai da shi mutane ne za su fito. To muna so mu gaya muku, mutanen Kano sun bakku, ba sa tare da ku. Ba wanda za ku kira i zanga-zanga. Tir ake da Allah wadai. In an ga motsin jiniya, bye bye ake cewa, bye bye Abba, bye bye comrade, bye bye wanda yake da jiniya, bye bye Kwankwaso. Kar ku ɗauka wani mutum ina son ba mai son duk wanda yake kuka to dama cuta al'umma yi.
Ga mutane suna ta kuka, suna ta cewa za
Amma dai matasa da mata, ku tafi gidan gwamnati yanzu yanzu. Sun gudu sun bar Abuja. Na samu labari shi gwamna da duk makarraban da Kwankwaso suna Abuja suna kuka, suna neman alfarma, ya za a yi a daidaita wannan. Ku jira idan aka tabbata a kotu aka rantsar da Gawuna da Garo, ku dawo jam'iyya. Ganduje ina nan. Watan taron nan ma da ake na majalisar zartarwa, Abba bai iya yi ba saboda ya san ya tafi. Kwamaran Isa ya ce ya jagoranci abin jiya da daddare. Ayya, yan Kwankwasiya, an gama da ku.
Amma warwara, ina suke neman alfarman nan Abuja?
Ba inda ba sa neman ta. Suna nema a gindin Bola Ahmed Tinubu na gindinsa, suna ta ƙoƙari suna nema a gindin mutanenmu waɗanda suke gwamnoni ne, wanda suna da Supreme Court judge, suna da ma'amala da su. Duk ba inda ba su je ba. Sun je gurin gwamnoni namu na wanda suke APC, sun tafi gwamnoni na PDP nasu, suna ta bibiya yaya za a yi a taimake su wannan abu a Supreme Court ya zama an taimake su sun samu nasara. Ɓata lokaci kuke yi. Duk abin da aka yi a kotun appeal, to Allah yarda shi zai tabbata. Kuma mu a nutsa muke, burinmu ba za mu ci mutuncin kowa ba, amma dai wa'annan kuɗaɗe da aka ɗiba maƙudai biliyoyi wanda kuka ce mu muna sata, ku kuma kuka tafka sata wadda tafi tamu. Muna nan, in an zo za a yi kwamati a fito da abin, kawai sanarwa da 'yan jarida za a yi, in ce ga waɗanda suka fi mu sata, sun wawuri filaye, sun ɗebi kuɗaɗen mutane, ga kuma abin da suka yi.
Kada ku ba zargin ku cewa za ku fitar da
Amma mu, ni Musa Ilyasu Kwankwaso, zan ce Allah ya isa, shikenan.
Me za ka ce akan zanga-zangar da suke a Abuja, magoya bayan NNPP sun je ofisoshin jakadancin manyan ƙasashe har da ofishin EU?
To zanga-zanga da suka kai taron Abuja, suka tafi ofishin jakadanci na EU, suka tafi na America, watan duk wanda yake da hankali sai kai musu uzuri.
Ka san idan aka ce da kai mu muna da wani tsari, idan aka ce da kai sanyi ya buga, to za ka samu matsaloli a ƙwaƙwalwa. Babu irin abin da ba za a yi ba. Kuma duk inda aka ce da kai mutum yana zaune lami lafiya, sai kawai wani ya zo ya fille maka kai, kaga kafin ya mutu zai yi motsi. Watan magagin mutuwa ne. Wanda duk ike da hankali, aka yi zaɓe a jihar Kano, zaɓen nan a Kano aka yi, suka saci ƙuri'a. Muka ɗauko watan ƙaran nan muka kai, aka yi ta a jihar Kano, aka tafi ƙananan hukumomi a jihar Kano, aka kawo wannan ƙuri'a a jihar Kano, aka kawo hukumar zaɓe suka tabbatar da ita a gaban alƙalai. Akwai wakilai wanda ake cewa lauyoyi na NNPP, akwai lauyoyi na Abba Gida Gida, akwai lauyoyi na INEC. Aka yi duk tambaya, suka tabbatar da wannan abin, alƙalai suka tabbatar da hukunci, aka ɗeba wannan ƙuri'a ta bogi ta sata, kuma aka tabbatar da hukunci. To idan ka tafi Majalisar Ɗinkin Duniya, so kake yi a yi yaƙi, watan a yi zanga-zanga, a yi juyin mulki, a yi wa Tinubu juyin mulki kamar inda ake gani ana so a yi a Nijar? In ba wannan kake nufi ba, wanne irin ganganci ne da ɗuma cewa za ka tafi embassy ga inda gaskiya take? Ko kuma shi shugaban masu shari'a na Najeriya, CJN, Chief Judge, ya fito ya faɗa zanga-zanga, ƙarya, social media, propaganda ba za ta ɗauki hankalinsu ci gaba da yin shari'a ba.
Wasu sa baki ka ƙwace
Saboda haka mu lami lafiya muke. Wannan ɓata lokaci ne, kuma kuɗin gwamnati ake ɗiba, kuma irin wayansu ƙungiyoyi ne wanda ɗaya daga cikin irin shugabannin ƙungiyar akwai sunansa ina kama da koi Nasura ko Ashiru ko waye, shine shugaban ƙungiya wanda ije suka ɗauki Abba Gida Gida, suka zaga a mota, aka zauna a lodge na gidan gwamnati, duk mun san su, suka karɓi kuɗaɗe suke ɓata lokacinsu. Akwai irin wannan lauyan nan, Falana yake ne ko Falana, ban san sunansa ba, wani dai bai rabe, aka ɗauke shi aiki, shi ma aka ba shi kuɗi. Akwai ƙungiyoyi wanda irin ake ƙoƙarin neman wata ƙungiya Muryar Talaka, za a gayyaci irin wani wanda ike da matsaloli anti-corruption, shi ma ya zo yi magana a nuna mutane cewar ai akwai matsala a Kano ko akwai matsala talaka ina kaza. Talakan Kano jam'iyyar APC Nasiru da Gawuna suka zaɓa, kuma Allah ya dawo musu da wannan abin da suke so, za kuma a taimaki al'ummar Kano. Ina tabbatar muku Kwankwasiya ta tafi har abada, kuma in Allah iya da za a zo a ci gaba da mu'amala. Kuma abin albishir na ƙarshe, muna godiya tun daga shekaran jiya dukkanin 'yan majalisa na tarayya wajen guda 15 sun tafi sun wa Nasiru Gawuna murna, sun ce kuma za su dawo.
Naku na
Nasu na Kwankwasiya za su dawo. Sun ce in Allah iya da ran da aka rantsar da shi za su bar Kwankwasiya. Allah ya tabbatar muna, za mu jira mu gani da gaske suke da gangan suke, amma dai duk sun yi murna, sun ce dama Kwankwaso binsa suka yi kawai don su samu tikiti, kuma dama sai da suka biya. Saboda haka kamfani ne, sun je sun biya shi, kuma yanzu za su dawo su gaba da mu'amala, su suke da mutane. Na biyu, akwai 'yan majalisar jiha su 26, guda 25 za su dawo. Su ma dama sun ce biya suka yi, ɗaya ne kawai ice ba zai dawo ba, kuma in lokaci i zan faɗi alaƙar dalilin da yasa ba zai dawo ba. Akwai surukuta, amma zan faɗi dalilin. Shi kaɗai ne ina jin shugaban majalisar dokoki, amma duk sauran sun ce za su dawo. Sun wa Gawuna murna, sun wa Murtala murna. Muna gode muku. Allah ya sa kada a yaudari gwamnati ko a yaudari su Gawuna da Garo. Inda kuka faɗa, Allah ya tabbatar ku zo mu ci gaba da tafiya. Dama mun san ciniki akai, duk wanda ya je sai an ce to wannan jam'iyya karama ce, a kawo abin da za a raine ta, ko muna da ɗan takara. To kun raina, kun biya, kun samu biyan buƙata, mutanen ku ne, dama tare muke, rigima ce yasa aka fita, to yanzu an dawo. Wannan shine albishir. Amma duk ɗan Kwankwasiya, duk ɗan Kwankwasiya ya tafi yanzu yanzun nan, da mata da matasa su je gidan gwamnati, ana sallaman mutane. Ya kwashe kayansa, abinda ya rage ana list, ana ba mafarauta kuɗaɗe, ana saka musu alert. Saura matasa, saura mata.
Amma da zargi ne ce baka da hujja.
Wannan zargi ne ko?
Wannan zancen zargi ai mu mun gani, duk abin da ake ai mun gani. Jiya da aka yi council ya ki zuwa, aka sa Kwamar Abdulsalam, kai ka gaya, ka je ka tambaya mana in ba ai ba, an yi. Saboda haka
Batun sallama nan da kake ta cewa aje, kada fa a ce
sun sha wuya matasa, an yaudare su, kuma tunda Allah ya sa su sun samu abin da suka samu, ai yanzu wajibi ne su sallan mutanen su. Na gaya ma ni Musa Ilyasu Kwankwaso bana rigima da duk wani babban ɗan siyasa. Rigima ta idan ka samu dama kakka yaudar ɗan uwanka ɗan siyasa, taimaka masa. Ko da ba jam'iyya ta suke ba, ni ina farin ciki a taimake su.
Ana saurara duk SA su sun an ce su rubuta submission wanda aka tuttura ma ma'aikatu ma'aikatu, ana ba su miliyan 9 9, wasu miliyan 7 7. Amma dai a ƙarshe kalmata shine duk wanda zai, duk ɗan Kwankwasiya ko wani mutum ko wata ɗan ƙungiya wanda zai zo ya sake fitowa ice Kantoma Abba Gida Gida ina da mandate, to Musa Ilyasu Kwankwaso zai kai shi ƙara kotu. Wannan shine abin da yake akwai. Nasir Gawuna shi yake da mandate kuma ya ci zaɓensa, kuma kotu ta tabbatar sun yi sata, ta tabbata. Kotun farko ta tabbatar mana, ta biyu ta tabbatar mana, ta uku za ta tabbatar mana. Sai rantsuwa. Shure-shure baya hana mutuwa. Bye bye Abba, bye bye Kwankwaso, bye bye Kwankwasiya. Zoom na ɗaya, zoom na biyu sun tabbata, zoom na uku zai tabbata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.